Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Wani lamari da ya faru a garin Kano ya tada hankalin mutanen unguwa tare da baiwa al'umma mamaki. Ba wani baƙon al'amari ba ne ba dai, duba da yanayin yadda duniya take tafiya, ana ta samun abubuwa na tashe-tashen hankula daban-daban. Ba komai ba ne ba face yadda wani matashi ya kashe mahaifinsa, inda ya caka masa wuƙa ya hallaka shi har lahira. Inda yake cewa ya kashe shi ne saboda an ce duk wanda ya kashe wani, to wanda aka kashe ɗin zai je aljanna. So ya ce ya kashe mahaifin nasa ne ba don komai ba sai don ya nuna masa soyayya ya tura shi aljanna. Sai dai kuma matashin ya bayyana makomarsa bayan ya hallaka mahaifin nasa. Amma kafin mu ɗunguma cikin shirin namu kai tsaye, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. A kamar dai yadda muka ji a tun farko, wani matashi ya yi yunƙurin wato ganin ya hallaka mahaifinsa ta hanyar daɓa masa wuƙa, wanda kuma daga bisani ya yi nasarar aikata hakan. Tun baya da yaron ya hallaka mahaifin nasa dai aka daɗe ana ta watangaririyar neman sa, wanda daga bisani jami'ai suka yi nasarar cafke shi. A yayin da ake tattaunawa da shi a ofishin 'yan civil defense a Kano ɗin, matashin ya bayyana wasu abubuwa da dama da suka ba mutane mamaki. Da farko dai lokacin da aka tattambaye shi, ya ba da ansar cewa lallai shi ne ya kashe mahaifinsa, kuma ya bayyana cewa mahaifinsa mutumin kirki ne. Mahaifinsa ya ba shi tarbiyya, ya yi ƙoƙarin kula da shi, ya kuma yi ɗawainiya da shi, ya sa shi a makaranta, ya ɗau nauyin karatunsa da sauransu. Sai dai kuma shi yaron ya bayyana cewa ya ba mahaifin nasa kunya, inda ya lalace ba tare da sanin mahaifin nasa ba. Ya kasance mutumin banza, shaye-shaye da dukkan wasu abubuwa na tantiranci babu wanda baya yi. Matashin ya bayyana cewa lallai shi wato tantiri ne kuma baya jin magana, kuma ya tabbatar da cewa bai yi komai bisa biyayyar mahaifinsa ba, amma ya san cewa shi ne ya kashe mahaifinsa. A yayin da 'yan jarida suke masa tambayoyi, inda suka tambaye shi shin tabbas ya san cewa shi ya kashe mahaifinsa, ya ce ƙwarai kuwa ya san shi ya kashe mahaifinsa, yana sane kuma babu wani ja akan wannan magana. So wannan abun ya baiwa 'yan jarida mamakin ganin cewa ya kashe mahaifinsa kuma yana iƙirari cewa eh lallai shi ya kashe shi. To amma akwai wani furuci da ya yi wanda ya ja hankali, inda ya bayyana cewa duk da cewa shi ya kashe mahaifinsa, amma yanzu mahaifinsa yana gidan aljanna. Hakan ne ya sa 'yan jarida suka ba shi dama domin ya yi ƙarin bayani akan maganar da ya faɗa domin a fahimci inda ya dosa, inda matashin ya bayyana cewa mahaifinsa mutumin kirki ne, kuma shi ya san cewa mahaifinsa ya yi duk abin da uba ya kamata ya yi domin ganin cewa ya ba ɗansa tarbiyya. Saboda haka duk abubuwan da yake yi na shaye-shaye da iskancin da yake yi da kasancewar shi mutumin banza ba daga mahaifinsa ba ne ba, daga shi ne, shi ne ya bijirewa mahaifin nasa. Saboda haka mahaifinsa baya da wani haƙƙi a kan shi a ɓangaren tarbiyya. Mahaifin shi ya yi duk abin da ya kamata ya yi a kan tarbiyyar ɗan nasa, sai dai kuma ɗan nasa shi ne ya ha'inci mahaifin nasa. Saboda haka sai ya bayyana cewa ya ji ana cewa idan ka kashe mutum, dukkanin laifukan da ya yi da wani haƙƙoƙi da ke kansa za a ɗauke su a rataya su a wuyanka. Saboda haka wannan mutumin zai je lahira salin alin kamar wanda bai taɓa yin laifi wa Ubangiji ba, domin dukkan laifukansa za a ɗauke su a jibga wa wanda ya kashe shi. Idan ma ya zamanto wanda ya kashe shin, idan ya zamanto baya da wasu laifuka, to za a iya ɗaukar lada ta wanda ya kisan a ɗora wa wanda aka kashe ɗin domin ya samu ya shiga aljanna. Saboda haka shi ne dalilin da ya sa ya ga cewa duk abin da mahaifinsa ya yi masa, wahalar da ya yi a kansa, ɗawainiyar da ya yi ta rayuwa don ya ga ya maida shi mutum, wace irin sakayya ce ya kamata ya yi masa domin ya ga cewa ya kyautata masa kyautatawa ta musamman, ya nuna masa soyayyar da babu wani wanda zai iya nuna wa wani sai ɗa da uba. A saboda haka ne ya ga cewa ya kamata ya kashe mahaifin nasa. Idan ya kashe mahaifin nasa, ya sawwaƙe mai wahalhalun rayuwa na duniya da lahira. Dukkan wani nauyi da mahaifin nasa ya ɗauko na zunubi da laifuka, dukkaninsu za a kwashe su a ɗora mishi. Saboda haka ne ya yanke shawarar ya daɓa wa mahaifin nasa wuƙa domin ya hallaka shi. Matashin dai a lokacin da yake bayanin babu wani Tsoro ko karaya a tattare da shi, yana da ƙarfin gwiwa sosai. Sannan kuma ya bayyana cewa shi ya riga ya san makomarsa, domin ya san cewa shi wuta zaya, domin an ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, to makomarsa shine wutar jahannama. So matashin ya san cewa shi makomarsa wutar jahannama ne, kuma ya yi wannan sadaukarwar ne ga mahaifinsa domin ya nuna masa soyayya. Ya san duk duniya babu wani ɗa da zai iya yi wa mahaifinsa irin wannan soyayyar ya kuma yi masa sadaukarwar aljanna irin yadda ya yi wa nasa mahaifin. Saboda haka shi a wurinsa ya nuna wa mahaifinsa soyayya ta ƙarshe. Sai dai kuma mutane da dama sun kalli wannan bayanan da ɗan yake yi a matsayin wata hikima da yake neman ya goge laifin da ya aikata na hallaka mahaifinsa ta hanyar ruɗar mutane da wannan abu, wanda kuma takamaiman gaskiya bai yi hakan da manufar da ya bayyana ba. Domin kuwa ya kashe mahaifin nasa ne dai da wata manufa ta daban, sai dai kuma wani abu ne wanda yake ɓoyayye, ba zai fito ya faɗa wa duniya ba. Amma ko ma menene, ɗan da ya kashe mahaifinsa yana nan a matsayinsa da mutane suke kallon shi, dabararsa ba za ta taɓa canza shi a idon mutane ba. Allah ya sa mu dace.